Idan ba a manta ba, satin da ya riga ya gabata, sati 4 da suka wuce, mun gabatar da muƙaddima tun daga su abin da ya shafi mawallafan wannan littafi guda biyu. Mun ba da tarihinsu a taƙaice, a Sheikh Ahmad bin Usman al-Mazid da kuma a Sheikh Khalid bin Abdurrahman al-Shayar. Duk mun yi wannan, sannan muka zo muka yi muƙaddima kusan sati 4 gaba ɗaya har zuwa yau, insha Allah, kamar yadda muka yi alƙawari a wannan masallaci namu da muke gabatarwa na gidan ƙasa a unguwar Rijiyar Zaki a jihar Kano a tarayyar Najeriya. Darasi na biyar, muna 10 ga watan Jimadal Ula, hijira ta 1445, wanda ya daidai da 23 ga watan 11, miladiya ta 2023. A yau insha Allah za mu shiga cikin karatu kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah. At-tamhid, malai yake cewa shimfiɗa, zai kawo maka shimfiɗa akan wannan littafi mai albarka. Hayatu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi sudur. Na farko kenan, rayuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a cikin satara, wasu sudur, ma'ana paragraphs ɗan kaɗan, zai kawo maka abin da ya shafi rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, al'anbiya'u ikhwatun, annabawa ‘yan uwa ne, dukkaninsu abin da suke kira abu ne guda ɗaya. Walaƙad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibu taghut. Da'awa guda ɗaya ce. Na uku, namuzaj litta'arrufi malakun min muluki ar-Rum ala Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baka sample, shine namuzaj, sample na yanda zaka san wani daga cikin wani sarki daga cikin sarakunan Rum, shine a yanzu Italy kenan ko garin Italy, ƙasar Italy, da Allah ya ce alif lam mim gulibatur Rum fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaglibun. To za a baka wani abin da ya shafi tarihin wani sarki daga cikin sarakunan garin Rum akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Na huɗu, namuzaj litta'aruf malik min mulukin Habasha ala Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Za a baka wasu sample na sanin abin da yake wani sarki daga cikin sarakuna Habasha, shine garin Habasha kenan ko Ethiopia a yanzu kenan, akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Na biyar, namuzaj litta'arruf ahadi ko ada aka ada kibari ahbaril yahud ala Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Za a baka sample daga cikin sanin ɗaya daga cikin ko wasu daga cikin ɗaya daga cikin manya-manyan ahabar, malamai na Yahudawa, ala Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Su kansu sun ba da ta'arrufi, ta'arifin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, waye shi. Za a baka namuzaj, sample guda ɗaya daga cikin sarki daga cikin sarakunan Rum. Za a baka sample guda ɗaya daga cikin sarki daga cikin sarakunan Habasha.
Sannan a baka ɗaya daga cikin manya-manyan, ɗaya daga cikin malaman Yahudawa wanda su kan suka ba da shaida akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryenmu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi, kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin Musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba, ga ta nan akan, ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
To, sai yake cewa at-tamhid, shimfiɗa. Hayatu Rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi sudur, rayuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a cikin wasu satara da ya kawo, sudur sudur shine a paragraphs, abin da ya kawo a taƙaice zai baka, amma za mu dan faɗaɗa, za faɗaɗa insha Allah, za mu ɗan yi bayanuka, duk da ya kawo maka abubuwan a taƙaice, amma za mu kawo domin a fahimta ga wanda yake so, kuma zai iya kuma cikin littafan tarihi sai ya ƙara faɗaɗa wannan tarihin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Nasabuhu sallallahu alaihi wasallam, nasabarsa sallallahu alaihi wasallam, huwa Abul Qasim, shine Abul Qasim, baban Alqasim, domin ana masa alkunya da Abul Qasim. Shi yasa yake cewa in aka wani abu sai ya ce lallai taraka sunnata Abul Qasim, sai a ce ya bar sunnata, ma'ana sunna Abul Qasim. Muhammadu bin Abdullahi, Annabi Muhammad dan Abdullahi, bin Abdul Muttalib dan Abdul Muttalib, bin Hashimin dan Hashim, bin Abdi Manaf dan, ma'ana dan Abdi Manaf, bin Qusay dan Qusay, bin Kilab dan Kilab, bin Murra dan Murra, bin Ka'ab dan Ka'ab, bin Lu'ay dan Lu'ay, bin Galib dan Galib, bin Fihir dan Fihir, bin Malik dan Malik, bin Nabar bin Nabar dan Nadar, bin Kinana dan Kinana, bin Khuzaima dan Khuzaima, bin Mudrika dan Mudrika, bin Ilyas dan Ilyas, bin Mudar dan Mudar, bin Nuzar dan Nuzar, bin Ma'ad dan Ma'ad, bin Adnan dan Adnan. Wa Adnan min nasl Isma'il bin Ibrahim alaihi assalam. Shi kuma Adnan yana daga cikin tsatsan Annabi Ismail dan Annabi Ibrahim alaihi assalam. To kaga ashe nasabarsa tana haɗuwa da Ismail dan Annabi Ibrahim, kuma shine asalin Larabawa. Annabi Ismail dan Annabi Ibrahim, wanda shine nasabar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kyakkyawan nasaba, tsarkakakkiyar nasaba, nasabar da tafi kowa tsafta da kyawu. Ummuhu sallallahu alaihi wasallam, mahaifiyarsa sallallahu alaihi wasallam, wa ummu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hiya Aminatu bintu Wahab. Mahaifiyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ita ce Aminatu yan Wahab bin Abdimanaf dan Abdimanaf, bin Zuhura dan Zuhura, bin Kilab dan Kilab. Wani ita ce mahaifiyarsa. To, wiladatuhu sallallahu alaihi wasallam, haihuwarsa sallallahu alaihi wasallam. Walida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi Makkata, an haifi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a Makka, fil amil ladzi gaza fihi Abrahatu al-Ashramu Makkata, a cikin shekarar da Abrahata sarkin Habasha ya yaƙi wannan garin Makka, ya zo li hadamil Ka'aba, ya zo domin ya mana rushe ɗakin Ka'aba. To a wannan shekara ana ce mata Amul Fil, shekarar giwa.
Za mu zo za mu bayani insha Allah. Wa hadha al'amu yuwafiqu sana, ya ce wannan shekara tana dacewa da shekara ta 570 zuwa 571 miladi kenan, miladiya. Wa qad wulida yawmul ithnaini min shahr rabi'in al-awwal min hadha al-am. Yace hakika an haife shi a ranar Litinin a cikin watan Rabi'in al-awwal a wannan shekara. Yawmul isnain, kaga ba a kawo maka a thani ashara min Rabi'il awwal ba ko? Akwai maganganun malamai, kusan ba shine mafi inganci. Wasu ka ce 9, wasu ka ce kaza. Za mu zo za mu bayani insha Allah ko da wani lokacin ne. Hakikanin wannan kwanakin 12 ga wata ne ko 9 ga wata ne ko nawa ga wata ne, to wanda malamai suka fi jawo. Amma dai malamai sun yi ijma'i ranar Litinin ne, kuma wannan watan Rabi'il Awwal din ne. To kuma shekarar wacce ce tafi inganci, za mu zo za mu kawo maganan malamai insha Allah. An gane ko? An haife shi a Makka a shekarar dai da wannan sarkin Habasha ya zo domin rushe ɗakin Ka'aba, kuma aka yi abin da aka turo dai, Allah bai bari sun rushe wannan ba. Aka turo alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, aka saukar da wannan sura. Shin baka gani ba yaya Ubangijinka ya aikata ga ma'abota giwa? Alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil. Aka turo musu tsuntsaye kowanne da nasa adadin mutanen. In tsuntsun ya zo da tsakuwarsa ya karama, sai ya sa ya jefa tsakiyar kansu, ya ta kulle ta dubararsu, ta keta tun daga kansu, ta kulle ta dubura. Haka aka dinga bin su ana halakar da su. Shine wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijarati, suna jifan su da duwatsu min sijil. Sai aka ce faja'alahum ka asfin ma'akul, aka sanya su kaman karmami wanda aka cinye shi, kaman karmamin da aka ƙone shi, wuta ta cinye shi. An gama labarin su, sun zama kabar kan labarin abin da aka taɓa yi, amma su an gama su. To saboda haka sai aka ce to an haife shi ranar Litinin, shine yawmul isnin kenan ko? A wannan shekara din, a wannan wata na Rabi'il Awwal. Wafatu walidaihi wa jadduhu, rasuwar, za mu zo za mu bayani nan a taƙaice ake dan karanta bakin kenan ko? Wafatin iyayensa guda biyun na rasuwarsu, mahaifiyarsa da mahaifinsa da kuma kakansa shi ma, shi ne ake ce masa cikakken maraya. Shi manzo Allah sallallahu mahaifinsa ya rasu yana cikin mahaifiyarsa, mahaifiyarsa ta rasu lokacin bai fi shekara nawa ba, 4 ko ta rasu. Kakansa ya zo ya rasu shi ma ko? To za mu ji wannan. Wa mata abuhu Abdullahi wa huwa hamlun fi badani ummihi. Mahaifinsa Abdullahi ya rasu yana cikin mahaifiyarsa. Summa matat ummuhu, sannan mahaifiyarsa ta rasu, wa huwa fi sadisa min umri, nake so in ci ɗazu, a lokacin yana ɗan shekara 6 na daga rayuwarsa. Faka falahu jadduhu, sai kakansa ya rene shi, Abdul Muttalib kenan, allazi mata wa huwa al-akhar wa huwa al-akhiru, wanda sannan mana wanda ya mutu shine na ƙarshe. Wa Rasulullahi ibnu 8 sinin, a lokacin manzo Allah yana ɗan shekara 8 duk wannan abin ya faru. Rada'uhu sallallahu alaihi wasallam, shayar da shi. Arda'atuhu Suwaibatu, Suwaibatul Aslamiyya ta shayar da shi, Suwaiba jariyatu Abi Lahab, baiwar Abi Lahab ke. Wa arda'atuhu Halimatu Sa'diya, haka ma Halimatu Sa'diya ta shayar da shi. To bari mu bar shi haka, za mu bayani akan abubuwan da ya faru. Duk da lokaci takaitaccen lokaci ne, za mu ɗan takaita abubuwan. Asali idan kuka koma tarihi kuka bibbi kuka karanta, za ku ga cewa mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam Abdullahi kenan, babansa Abu Talib, Abdul Muttalib kai nake so in ci. To kaga a daidai wannan lokaci Abdul Muttalib wani abu ya faru, Quraisha suka yi masa wasu abubuwa akan 'ya'ya da sauransu. Sai yake cewa to in dai Allah ya bani 'ya'ya guda 10 suka tsaya suka rayu suka girma, to.
Na yi wa Allah alƙawarin, ana kawo a tarihi, malamai sun ce wallahu a'lam ko ya inganta ko makamancin. To malaman tarihi sun kawo wannan. Sai aka ce yake cewa to in dai 'ya'yan nan nawa guda 10 suka girma, zan sadaukar da ƙwaya ɗaya daga ciki, zan yanka shi a wajen ɗakin Ka'aba, sadaukarwa ga Allah kawai. To ana nan ana nan sai 'ya'yansa suka cika guda 10 nan cif cif. Daga ciki akwai Abdullahi mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma shine ƙaramin cikin su. To sai aka zo aka ce to ya kira wa 'ya'yan da ya tara su, ya ce ga abin da ne ba kanci shekara kaza da kaza da kaza ne wa Allah. Suka ce to ai ba kuma babu wannan abin da kai, me kake gani yanzu za mu aikata, yaya za mu aikata? Sai yake cewa to ga mashi, kowa ya je ya rubuta sunansa a jiki, kowa ya je ya rubuta sunansa ya kawo. Da suka je suka rubuta suka kawo, to sai ya tafi wajen ɗakin Ka'aba. Dama a wajen Ka'aba ɗin a lokacin an ce akwai wani gunki da ake ce masa Habul Hibal. To saboda haka a gefen Ka'aba ɗin ga kuma rijiya, idan aka yanka abin da aka yanka a rijiya ake jefa. To sai mai ƙuri'a yake cewa to ka buga mana, ka buga mana a cikin waɗannan 'ya'yan nawa gaba ɗaya, wacce ta faɗa kansa to shi za a yanka ba. To saboda haka aka zo aka buga ƙuri'a, aka buga ƙuri'a, sai ta faɗa kan Abdullahi mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai Qurayshawa, bayan shi Abdul Muttalib ya taso ya ce ba makawa, kuma yadda aka rawaito ya fi son sama duk a cikin 'ya'ya, ya ce to bayan da zai yi haka Allah ya kaddara. Ya taso ya ɗauko wuƙa zai yanka shi. Qurayshawa suna zazzaune, suka taso da sauri suka ce me za ka yi? Ya ce yanka shi zan yi. Suka ce wallahi ba za ka yanka shi, dole sai ka nemo masa uzuri, amma muna baka shawara, akwai wata baiwa Allah a can Madina a wani gari, ka ɗauke shi ko kuma ka ji ka gaya mata labarin. Baiwa Allah ita zamto arrafa ce, ‘yar duba ce, mai duba ce. Saboda haka aka ce to ka je wajenta ka gaya mata, watakila za ta baka wata mafita akan wannan al'amari. To saboda haka sai suka je suka same ta, suka gaya mata ga abin da yake faruwa. Sai take cewa to ku bani daga yau zuwa gobe, akwai yaro na muka tattauna da shi, abin da ya ce za a yi, sai ku dawo. Suka tafi da sassafe suka sake komawa suka same ta. Sai take cewa to abin da nake so da ku shine a je a samu raƙuma guda 10, a zo a buga ƙuri'a tsakanin shi wannan Abdullahi mahaifin manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. In ta faɗa kan raƙuma shikenan sai a yanka raƙuma guda 10. In ta sake faɗa kan shi Abdullahi sai a sake ƙara raƙuma guda 10. Idan suka ƙara abin nan ya sake faɗa kan a ƙara 10. To sai ta ba su haka ta ce ku koma garin ku, ku je ku gwada wannan. To idan ya faɗa kan raƙuman, Allah ya yarda da wannan al'amarin cewa fa shi wannan ya kuɓuta. To sai suka aka samu raƙuma guda 10, aka zo aka buga ƙuri'a tsakanin raƙuma da shi mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya faɗa kan mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka sake ƙara raƙuma guda 10, aka sake buga, ya sake faɗawa kan mahaifin manzon Allah. Aka sake ƙara 10, ya sake faɗa kan mahaifin manzon Allah. Aka zo 50, aka zo 60, 70, 80, 90, aka zo 100. To da aka zo 100 sai ya faɗa kan raƙuma. To daga nan sai mahaifin manzon Allah a wannan kakansa kenan Abdul Muttalib, shi mahaifin Abdullahi kenan, da yake ta bai dafa ba shi duk da haka bai yadda Allah ya yarda da wannan al'amarin ba, sai ya sake abin nan ɗin so uku, a sake ƙuri'a so uku, in ta sake faɗawa kan raƙuma to a yanka su. Aka buga na ɗaya ta faɗa kan raƙuma, aka sake buga na biyu ta faɗa kan raƙuma, aka sake buga na uku ta faɗa kan raƙuma. To daga nan sai aka ce to shikenan mahaifin manzo Allah ya kuɓuta. Aka yanka raƙuman nan guda 100, aka zube su, aka watan dasa nan. In ka ga dama ka zo ka iba, wanda zai zo ya yanka, wanda zai zo iba, aka bar su a nan, kowa ya zai iba kasansa. To shikenan asalin tarihin yanda shi wannan ya faru kenan ko ga shi Abdullahi mahaifin manzo Allah kenan sallallahu. To daga nan kuma sai ya ɗauke shi sai ya kai shi wajen wannan mahaifin a ita Amina bintu Wahab, wanda shine kusan shugaba, mace ce mai falala a wannan lokaci, ta kowace mata mace daga cikin mata falala da alkhairi da daraja. To sai ya aura masa ita Aminatu bintu Wahab din, shi wannan mutum da wa baban manzo Allah ya ɗauki shi ya kai shi. To Saboda haka ba su daɗe ba bayan ɗauka cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma sai ya bar duniya, kamar yadda za mu ci. An gane ko? To wannan shine abin da ya shafi an haife shi kamar yadda aka ji a ranar Litinin, kamar yadda ya tabbata. Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, yake cewa babu saɓani, babu ƙara juna ilimi tsakanin malamai cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi an haife shi fa ranar Litinin, kuma a garin Makka. Wannan kuma haihuwar tasa ta kasance a shekarar giwaye, kamar yadda muka faɗa. Haka Ibn al-Qayyim ya ce. To menene a nasabarsa? Kamar yadda muka ci, an kawo cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafi alkhairin nasaba a bayan ƙasa. Nasabarsa ta fita kowa alkhairi gaba ɗaya a duniya. Mun lissafo nasaba, gashi yanzu kun. Saboda me? A lokacin da Abu Sufyan, mun karanta a baya, bai yi inkarin nasaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka tambaye shi aka yi menene nasaban manzo Allah a lokacin duk da ba musulmi ba ne, ya ce ya kasance zu nasabin, huwa fina zu nasabin, ya kasance ma abocin nasaba a cikin, ya fi kowa nasaba mai tsafta. Duk da haka sai ya faɗi wannan. To menene hikima? Za ka iya tambaya ka ce, to menene hikimar da ta sa aka sanya a nasabar manzo Allah ta fi kowa, ta fi ta kowa ɗaukaka da daraja? Malamai suka ce saboda kada ya kasance makiyan addinin Musulunci ya zamto suna da makami a hannayensu akan mai toshewa daga shiga addinin Allah ko tafarkin Allah. Idan aka ce an samu matsalar nasaba, to daga nan sun samu abin suka. To sai aka toshe wannan ƙofar, ta nan ma ba dama. Duk abinka, duk sharrinka, duk makircinka, duk ƙiyayyarka ga annabi da addinin Musulunci, ba za ka taɓa samun nakasu a nasabarsa. To sai aka toshe wannan. Hikima da farko kenan. Wasu daga cikin hikima, daga cikin hikima ta biyu da malamai suka faɗa, suka ce kada ya zamto mai rikicewa ko wani ya samu ruɗewa akan cewa risalan manzan Allah, saƙon manzan Allah zai kasance ne wata hanya ce domin canza abin da yake na duniya, abin da mutane suke ciki. Ya zo da wani tsari ne don ya kawo ya canja abin da mutane suke kansa. Saboda haka sai ya zamto an nesanta ko kuma an tsabtace wannan nasaba tasa, ba abin da aka samu na naƙasu ko tawaya a cikin wannan nasabar tasa. To menene, ba mu faɗi a shi sunan mahaifin manzo Allah ba ko sallallahu alaihi wasallam? Mun ji dai sunan mahaifiyarsa. Menene sunan mahaifinsa? Sunansa Abdullahi bin Abdul Muttalib. Ibn al-Qayyim yake cewa kuma shi ya rasu a lokacin da shi Abdullahi gida ya rasu lokacin da manzo Allah yake cikin mahaifiyarsa. Kuma shi ne Ibn Kasir yake cewa shi ne mafi kaiwa matuƙa daga cikin marayu, shi ne ƙarshen maraici. Mahaifinsa yana cikin wannan kai, yana cikin mahaifiyarsa, mahaifinsa ya rasu. Mahaifiyarsa ta rasu yana ɗan shekara 6, kakansa ya zo ya rasu shi ma shekara 8. To ƙarshe kenan. Shi yasa Allah yake cewa alam yajidika yatiman fa'awa wa wajadaka dhallan fahada wa wajadaka a'ilan fa'agna. To sai aka ce alam yajidika yatiman fa'awa, Allah yake tuna manzo Allah ni'imominsa. Shin ba mu same ka a matsayin maraya ba, fa'awa, muka tattare ka, muka raine ka, muka tsare ka, wajarka dalan fahada, kuma ya same ka wanda ba za ka ci batacce ba, ko bal wanda ba ba shari'a ba kenan. Muka same ka wanda ba ka da risala ta sako na Musulunci, a matsayin ba annabi ba ne aka turo ka ka zama annabi. Shine wajarka dalan fahada din. Wajarka ailan fa agna, kuma muka same ka talaka muka wadata ka. To sai aka ce fa ammal yatima fala taqhar, shi maraya kada ka fi ƙarfinsa, ka tunkuɗe shi akan haƙƙinsa. Wa amma sa'ila fala tanhar, shi kuma mai tambaya, mai roƙo, wanda yake nema, kada kai masa tsawa ka kyare shi da makamancin wannan. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, zuwa ƙarshe. To sai aka ce a shi mahaifinsa Abdullahi kenan bin Abdul Muttalib ya rasu a Madina A lokacin da ya je wajen khal ɗin manzala, khalayen, ma'anan aka ce khal, a khawal ɗinsa, ‘yan uwan mahaifiyarsa ke. Ya je wajensu a cikin Bani Adi binin Najjar. Ya kasance ya tafi kasuwanci, to sai ya rashin lafiya a lokacin da zai dawo a tsakiyar hanya, to sai ya rasu kuma aka binne shi a can. A wasu daga cikin girmamawa da Allah ya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu sunaye da aka kirawo shi, ko kuma a cikin Qur'ani kaf gaba ɗaya waje huɗu aka ambaci sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da sunansa na asali, saboda girmamawa da Allah yake wa suna. Sai dai ka ji an ce ya Rasulullah, ya ayyuhan nabi, ko lima tuharrim, ma'ana ya ayyuhan nabi lima tuharrim ma ahadallah, ya ayyuhan nabi taqillaha wa la tu'il kafirin wal munafiqin. Ko haka dai ake kira sunansa, ba a kiransa tsagwaran sunan. To zaka daga cikin wa zai ba mu sura ko kuma aya guda ɗaya daga inda aka ambaci sunayen? Guda huɗu ne, ayoyi guda huɗu ne. A cikin Ali Imran wa zai kawo aya ta 144? Eh, ba ku hada shi ba? Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a. Kaga nan aka kirawo shi, sifanta shi ake ko ba ce ya Muhammad. Ai sa aka yi annabi Muhammadu sallallahu bai kasance ba faci manzo ne wanda annabawa suka gabace shi kafin zuwansa. Kaga an sifanta shi kenan, ba wai kiransa aka yi. Zaka ji an ce ya Zakariya, ya Yahaya, ya Ibrahim, duk ana kiransu da sunansu, tsagwaran sunansu, amma shi ba a kira. Ba inda aka kirawo shi da sunansa a cikin Alkur'ani a ci ya Muhammad, babu. To ya zamto izina akan mu kenan, ya zamto abun koyi akan mu kenan, a girmama sunansa. Ba a kiran sunansa kai tsaye, sai dai a ce ya Rasulallah, ya Nabi Allah. In an kirawo shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ai masa salati ko. Aya ta biyu inda aka ambaci sunansa a cikin Suratul Ahzab aya ta 40. Ma kana Muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Kaga nan masu aka annabi Muhammadu sallallahu alaihi bai kasance ba face, ma'ana bai kasance baban ɗaya daga cikin ku ba, sai dai manzo ne wanda ya zamto rasulullahi ne, ma'ana manzon Allah ne, wa khataman nabiyyin, kuma cikamakin annabawa. Waje na uku a cikin Suratu Muhammad aya ta 2, wannan sananne ne ko, da Allah ya ce wallazina amanu wa amilus salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa al-haqqu min rabbih. Kaga shi ma an ce wallazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka yi aiki na ƙwarai, wa aminu bima nuzila ala Muhammad, ko wa amanu, suka yi imani da abin da aka saukar ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Na ƙarshe a cikin Suratul Fath aya ta 29, menene shafin ƙarshe? Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Kaga shi ma an ce Muhammadun Rasulullah ko Muhammadun Rasulullah, annabi Muhammadu manzan Allah. Wallazina ma'ahu, waɗanda suke tare da shi, sahabbai kenan, ashidda'u 'alal kuffari, masu tsanantawa ne akan kafare. In aka fito ba sani ba sabo. Akwai wanda ya kashe mahaifinsa a lokacin yaƙi, in dai akan addini ne, ba wani nasaba ba za ta yi aiki ba, ya soke shi. To shine ashidda'u 'alal kuffari ruhama bainahum, masu jin kan junansu ne, masu tausaya junansu ne, suna da tausayin juna. Duk wani abin da ya zamto wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, suna fifita buƙatar ƴan uwansu akan buƙatar kansu ko da suna da buƙatar wani. To su ne sahabbai. Sannan a waje na biyar ma ai an ambata, amma ba da Muhammad aka kira shi. A cikin Suratu Safi aya ta 6 an kira shi da Ahmad, da Allah yake cewa wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi Ahmad wa iz qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila, wa bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqun lima bayna yadayya min at-taurati zimi wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi Ahmad.
Yana bushara da wani manzo da zai zo a bayansa, sunansa Ahmad. To, menene farkon al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kamar yadda Abi Umama Talbani yake cewa, na ce, ya annabin Allah, menene ya kasance farkon farawa al'amarinka? Sai yake cewa, ai da'awatu abi Ibrahim, ni addu'ar mahaifina ne Ibrahim, wa bushra Isa, kuma bushara ce ta Annabi Isa da ya damu. Wa ra'aitu ummi nuran adaat minhu usura Sham, mahaifiyata ta ga haske da ya fito daga gare ta lokacin da ta haife ni, ya haska abin da yake gidajen Sham, daga abin da yake wannan gidaje na Sham gaba ɗaya sai haske, duniya ta haske a lokacin da ta haife shi. Ta ce ta ga wani haske ya fito. Shine inda Allah yake cewa shi da'awar wannan ka addu'ar Annabi Ibrahim din da yake cewa, rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul Hakim. Bakara aya ta 129 ko, da Allah yake cewa, ya Ubangiji, Annabi Ibrahim yake cewa ka aiko manzo a cikin su, shine fihim rasulan minhum, daga cikin su, yatlu alaihim ayatika, yana mai karanta musu ayoyinka, wa yu'allimuhum alkitaba, kuma ya koya musu alkitab, Qur'ani kenan, wal hikmata bi da sunna kenan ko hadisai, wa yuzakkihim, kuma ya tsarkake su daga munanan ɗabi'u, innaka antal azizul Hakim, domin kai mabuwayi ne kuma mai hikima. To menene bishara kuma ta Annabi Isa din? Shine aya da muka karanta ɗazu, wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Ibn Rajab, Allah ya masa rahama, yake cewa haske ya fito lokacin haihuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hasken da ya fito ya zamto abin da ake nunawa shine yana nuna cewa ahalul ardi gaba ɗaya za su shirye da wannan hasken, za su samu shirya. Haske ne ya zo duniya, da duniya duhu take, zuwan maza Allah sai haske, duniya ta haske, aka gusar da duk wani duhun shirka da sako. Shi ya sa Allah yake cewa, qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subulas salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri bi iznihi wa yahdihim ila siratin mustaqim. Allah ya ce hakika haske ya zo muku da wajen Allah da littafi mabayani, yana shiryuwa da shi dukkan wanda ya biyar da Allah, shine man ittaba ridwanahu, wanda ya biyar da sa subula salam ko hanya wacce take ta aminci, wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, kuma yana fitar da su daga cikin dufai zuwa haske da izininsa, bi iznihi, wa yahdihim ila siratin mustaqim, sannan kuma yana shiryar da su zuwa hanya wacce take ta farki wanda yake mai. To sai abu na gaba, tunda an kawo maka sunan manzo Allah ko sallallahu nasaba mun ji, sunan mahaifinsa mun ji, sunan mahaifiyarsa mun ji, to menene amma ɗinsa? Ma'ana a amman ɗinsa menene amma a Larabci? A ce ammun ko ammatun. Akwai ammun namiji ko ammatun mace, akwai khalu, akwai khalatu. Haka ce amma ɓangaren mahaifi kenan, ƙanin mahaifi na mutum ko yayan mahaifi shine khalu namiji. In mace ce sai a ce khal wannan kai, sai a ce a wancan ammun ɓangaren mahaifi, na mace kuma sai a ce ammatu. Ɓangaren mahaifiya kuma sai a ce khalun namiji, ƙanin mahaifiya ko yayan mahaifiya. Macen kuma sai a ce ammatu au khalatun ko. To su waye daga cikin wasu daga cikin ammomin annabi, ammun annabi, ammun annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda musulunci ya riske su, su waye daga ciki kuma suka musulunta? Menene asalin sunansu? Daga cikin abin da yake ban mamaki, daga cikin ammun annabi sallallahu alaihi wanda musulunci ya riske su a guda huɗu ne.
Daga ciki guda biyu sun musulunta, guda biyu kuma ba su musulunta ba, saboda sunansu bai dace da sunan musulunci ba dama. Suwaye daga cikin wanda suka musulunta? Ko mu fara daga cikin waɗanda ba su musulunta ba, suwaye? Ai kun san su. Abu Ɗalib ko? Dawa Abu Lahab. To ai ba sunansu kenan ba. Menene sunansu? Menene sunan Abu Ɗalib? Asalin sunansa? Kuna karanta tarihi, me sunansa? Sunansa Abdu Manaf kenan. Abdu Manaf. Shi kuma Abu Lahab menene sunansa? Sunansa Abdul Uzza. Abdul Uzza. Sabanin waɗanda suka musulunta daga cikin ammun annabi guda biyu na suwaye? Sanannu ne ai, wanda suka musulunta daga cikin ammomin annabi. Akwai Hamza da Abbas ko? Su ne guda biyu wanda suka musulunta. Kaga waɗancan kafirai, waɗannan musulmi, an raba ki. To me yasa ake kiran shi Abu Lahab da Abu Lahab? Menene ma'anar wannan? Me yasa ake kiransa da Abu Lahab? Za a iya tambayar ka ko ake masa alkunya da Abu Lahab. Wasu malaman suka ce ana masa alkunya ne da ɗansa Lahab. Ɗansa Lahab sai a ce Abu Lahab ko? Ba ana ce Abu wani ba ko Abu kaza ko Abu wa kake? Eh, Abu Asad ko? To Asad gaba ɗaya. Eh, Abu Asad ko? To za ka iya kunya kai ma ko da baka da aure ko kafin ka yi aure gaji Abu wani ko Abu kaza, Abu kaza. Daga bayan ka haifi yaron, to akwai wani wanda ya sa alkunya ta ko Abu Sumayya ne da ya dace sai ya ta haifa maza maza wajen uku ya haifa, har yanzu bai haifi macen ba. Abu Sumayya ya sa ko yana so ya sa, sai dai Allah ya kawo kuma Allah bai ba kuma ba zai haifi macen ba, shikenan. Ba ana iya alkunya, ba laifi ba ne. Kana kwana a shago za ka iya sa alkunya ko abu wani ko abu wanci. To wasu suka ce ana kiransa ne da Abu Lahab saboda ɗansa Lahab ko? Wasu kuma suka ce saboda tsananin abin da yake jan kumatunsa, kumatunsa yana da tsananin ja, to sai ake kiransa da wannan. To mun yi magana akan wanda suka shayar da shi ko? Rada'u da aka ce arda'atu Suwaibatu ko? Jariyatu Abi Lahab. Sannan Halimatu Sadiya. To Suwaibatu maulatu Abi Lahab kenan ko? Da kuma Halimatu Sadiya, lokacin da ta ɗauke shi ta tafi da shi zuwa wannan garin nata, garinsu, shekara nawa ya a wajenta? Shekara 4 ta shayar da shi ko? Daga nan ta dawo da shi zuwa ga mahaifiyarsa. Saboda me? Za mu ji wannan. A Halimatu Sa'adiyya ta shayar da manzan Allah a wani ƙauye da ake ce masa a cikin ƙabilar Bani Sa'ad. Bani Sa'ad ta shayar da shi. To za a yi maka tambaya a ce to menene hikimar da ya sa Larabawa suke kai 'ya'yansu shayarwa ko? Shi ma manzo Allah ya aka tsinci daga cikin wanda aka ɗauke shi mahaifiyarsa bata shayar da shi, aka ɗauke shi aka kai shi kamar yadda al'adar Larabawa take dama, sukan kai 'ya'yansu a shayar da su. Na farko malamai suka ce saboda kwaɗaitarwa ga shi a ƙarfafa jikin yaro, a kai shi ƙauye taso da ƙarfi da jarumta. In kana bini kana abu na ko ba inda kake zuwa, ba aiki ba waye ko zaka taso ba ka da wani ƙarfi, to amma can sai a koya masa jarumta. Sannan kuma me da ba shi da me ya tamto amsa masa cewa ya dogara da kansa tun yana ƙarami, da kuma me tabbatar da abin da yake harshensa akan larabci wanda yake fiyo ko luga fusaha, yare wanda yake na tsantsan larabcin yana ƙauye zai taso ya koyi wannan yare na asali. To hikimar da ta sa aka ce Larabawa suna kai 'ya'yansu shayarwa ke. To menene ya faru? Yana da kyau a dinga wannan ko a dan faɗaɗa bayani dan a ji, shi yasa muke dan faɗaɗa bayani dai bai kawo a ciki ba. Menene abin da ya faru lokacin da manzo Allah yake wannan kabila ta Bani Sa'ad wajen Halimatu Sa'diya? Ai wani abu ya faru, wani babban al'amari wanda tarihi ba zai manta da shi ba. Shine lokacin da aka tsaga ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Anas radiyallahu anhu, yake cewa mala'ika Jibril Ya zo wajen manzan Allah sallallahu a lokacin yana ƙarami, yana wasa da yara ma, cikin yara ana wasa kamar yadda yara suke wasa. Sai ya kama shi, ya kwantar da shi, sai ya tsaga ƙirjinsa, sai ya fito da zuciyarsa. To da ya fito da wannan zuciyar tasa, sai aga ya fitar da wata tsoka a ciki, sai ya cire wata tsoka a ciki. To sai ya ce, "Wannan haza hazu shaidanu minka, wannan shine ka san shaidan daga gare ka." Ba magana shaidan, an cire shi. Kowa aka ce yana da shaidan sabo, amma shi manzo Allah aka ce an Allah ya taimake shi, an musulunta masa da nasa. Ba zai umarce su ba sai da alkhairi, amma kowa yana da shaidan. Amma sai aka ce to shi an cire ka san shaidan, wannan tsokar da ya cire, ya ce wannan shine ka san shaidan daga gare ka, babu wanda ka san shaidan da ya rage. To sai ya wanke wannan zuciyar tasa a wata tasa daga ruwan Zamzam, ruwan Zamzam ne a ciki. Sai aka wanke, ya wanke, ya wanke wannan zuciyar. To sai ya mai da ita kamar yadda take, sai ya ɗinki, kai ka ce ba ba. Yara da suka ga an kwantar da manzo Allah, su suka ruga da gudu, suka je wajen Halimatu Sadiya mai shayar da suka ce ga Muhammadu can sallallahu alaihi wasallam, an kashe shi, an kashe annabi Muhammad, an kashe. Ta taso hankalinta a tashe. To saboda haka da ta taso, sai bayan an gama, mala'ika ma ya tafi, an gama komai. To sai ta ji tsoron fa yaro da take shayarwa, kafa yaro ya mutu a wajenta, bari ta yi maza maza ta mai da shi wajen mahaifiyarsa. Lokacin da ya kai shekara ne, shekara 6 ko, to sai ta mai da shi wajen mahaifiyarsa. To a daidai wannan lokaci bayan an mai da shi, ita kuma sai mahaifiyar ko ta rasu. Da ta rasu, sai wa ya ɗauke shi? Kakansa ko, shi ma ya zo ya rasu bayan ya kai shekara 8. Sai wa shi ma ya zo ɗauke shi. To menene hikimar da ya sa aka tsaga wannan ƙirjin manzan Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam? Malamai suka ce saboda a yi bayanin cewa Allah ya tanada da cewa wani bawa ne fa wannan na musamman, ba sauran irin bayi ba ne, kuma manzo ne na manzan Allah ne, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zai karɓi wahayi. Don haka aka tsaftace shi gaba ɗaya tun daga ɗabi'unsa da halittunsa da komai. Sannan zai zamto kuma Allah ya tanadar wa manzansa sallallahu alaihi wasallam, ya kawo masa da dukkanin wasu munanan ɗabi'u na ɗan adam, abubuwa marasa kyau an kawo da shi. Za Allah aka ce bai taɓa bauta wa gunki ba tun kan a turo shi a matsayin annabi, bai taɓa shan giya ba, bai taɓa wani abu na jahiliya ba, da Allah ya kiyaye shi tun yana ƙarami. Sabanin mutane irin yanzu ko za ga yaro wani yayi fitina, a ce wani yayi fitina lokacin ƙuruciyarsa ko yayi abin nan, an sha wahala da shi. Daga baya kuma sai Allah ya taimake shi, watakila sai ya riƙe karatu, to sai ya dawo, ba ka ce shi ba ne. Amma da za a koma ƙuruciyarsa kuma a baka labari, za a ce wani fitinan ne, da ba dan Qur'ani ya lausasa shi ba ko wani karatun addini da sauransu, to da an yi fitinanne ko a cikin ma addini ya zama to yana bin sunna manzo Allah ko Ahlus sunna kenan. To sai ta karya shi sunna manzo Allah, ko da ya fito a wata hanya kuma da an sha wahala da shi ko. To sai dama shi haka addini yake ko, in kana karanta Qur'ani da sunna sai ga duk suna karya ka, duk wasu ɗabi'unka, sai ga in kana da zafin kai ma duk ka karye, ka yi ƙasa ƙasa, zafin kai da waye duk ka daina, saboda ilimin yana tasiri, yana tasiri, yana tasiri, sai ya sauko da kai, sai ka zamto kana da taushin hali da kuma ɗabi'u masu kyau, saboda kana koyi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To bayan wannan kuma sai aka ce menene hikimar da ta sa, tunda mun ji shi manzon Allah maraya ne gaba da baya ko, menene hikimar da ta sa Allah ya sanya manzon Allah ya zamto maraya? Sai malamai suka ce daga cikin hikima da ya zamto kada a shigar da kokwanto a zukatan wasu daga cikin mutane. Idan mutum yana da iyaye, za a je a ce kaza, a je kaza, ko a yi kaza, a yi kaza da makamancin wannan. Sannan kuma yana daga cikin abin da zai zamto hikima ce da mu ya zamto abun koyi ga duk wanda suke marayu din a kowane lokaci, a kowane zamani. Za a nuna musu cewa dan san cewa wanda ya fi su daraja ala alkhairi, Annabi Muhammad kenan, shi kansa ya zama maraya na asali. Kuma maraici ba wai a musiba ba ce ko kuma rashin abin nan. Maraici ba zai zamto Wata azaba ko abin nan ba. An gane ko? Ba zai zamto nikima ba shi wannan maraici. Wa annahu la yajidu an yaquda bi sahibi an bulugi asma al maratib. Sannan kuma wannan maraicin, dan ka taso a matsayinka na maraya, ba zai hana ka ka zamto ka ɗaukaka a duniya ba, ka fi ma masu iyayen. Duk wannan ba wani abu. Ga manzon Allah din ko sallallahu, duk duniya ba shine shugaban duniya gaba ɗaya ba? Duk halittu a ƙarƙashin sa suke, shine shugaban su. To kaga ashe maraici ba abun aibi ba ne, maraici ba aibi ba ne. Dan ka zama maraya, zaka iya aiki ka zamto ka ɗaukaka, ka samu alkhairi fiye da ma masu iyaye. To wannan shine hikimar da yasa aka sanya manzo Allah ya zamto maraya. A lokacin da Abdulmutallif ya rasu, manzo Allah ya kasance yana da shekara 8. Saboda haka a lokacin da ya rasu yana wannan shekara 8 da akwai lokaci ne? Ko lokaci ya cika? To bari mu dan karasa ko minti 2 ne, yana da munasaba da wannan. Lokacin da manzo Allah ya kai sallallahu alaihi shekara 12, ammansa Abu Talib ya fita da shi zuwa kasuwanci, zuwa kai Sham. A to sai kuma aka samu Bahira mai bauta ya gan shi, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abi Musa al-Ash'ari, yake cewa Abu Talib ya fita zuwa Sham tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A tare da shi akwai wasu manya daga cikin Qurayshawa. Lokacin da suka zo wucewa ta wajen wannan mai bauta Bahira, sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da ya gan shi sai ya fito. Da ya kasance kafin wannan lokacin sai dai su ta wucewa ma baya sauraron su ma baya fitowa, sai dai su wuce wasu. To amma ya ga wani abun mamaki sai ya fito. To da ya zo sai ya kama hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi Bahira kenan, ya ce wannan shine sayyidul alamin, shugaban duniya gaba ɗaya. Yake cewa Allah ya aiko shi da rahama, Allah ya aiko shi ya zamto rahama ga duniya gaba ɗaya. Sannan kuma sai ya ce musu, to ina ba ku shawara ya ku manyan Quraysha da kai wannan amin nasa, ku yi sauri sauri ku je ku mai da shi, ku mai da shi, kada ku bar shi, ina ji masa tsoron cutarwa. To sai suka ce masa, ta yaya kasancewa shine shugaban annabawa kuma shine shugaban duniya gaba ɗaya? Sai ya ce, to ai ba ku wuce ta wajen wata bishiya ba ko wani dutse face sai da suka fada suka yi masa sujada a lokacin da za ku wuce. Wannan alama ce, in dai an wuce ta dutse sai ya yi manzo Allah sujada, ya faɗi ya yi sujada ga manzo. Haka bishiya ita ma sai ta sauko ta yi sujada ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to da wannan na gane cewa shine shugaban duniya gaba ɗaya. Ina haɗa ku da Allah, ku yi sauri, waye waliyinsa, a je a mai da shi. Yana ya ta haɗa su da Allah, ya ce su sauri su je su mai da shi. A to wannan shine a taƙaice. A lokaci ya riga yayi, mun ji rada'uhu ko sai nasha'atuhu, tasowarsa sallallahu alaihi wasallam. Wa nasha'a yatiman, ya taso a matsayin maraya. Yakfuluhu jadduhu Abdul Muttalib, kakansa Abdul Muttalib yana renansa. Falamma mata, lokacin da ya rasu, kafalahu ammuhu Abu Talib. To sai amminsa Abu Talib ya raine shi. Wa bihi, ya lura da shi sosai. Za mu zo bayani nan gaba insha Allah. Wa shammalahu bil atafi wa ri'aya, sannan kuma ya riƙe shi da tausasawa da lura fiye da yadda yake lura da 'ya'yansa ma. Wa daharahu Allah min danasil jahiliya min kulli aibin, Allah ya tsarkake shi daga dukkanin dattin jahiliya kamar yadda muka bayani. Wa min kulli aibin, da kuma dukkanin aibi. Wa manahahu kulla khulqin jamilin, sannan kuma Allah ya bashi baiwa ga dukkan wata ɗabi'a wacce take mai kyau. Wa innaka la'ala khuluqin azim, kamar yadda Allah ya ce, hatta lam yakun yu'rafu baina qaumi illa bil amin. Har ya kasance manzo Allah ba a sanin sa a cikin mutanensa sai da al-amin, al-amin, al-amin. Lokacin da za a wannan dutsen Hajar al-Aswad a makan ɗinsa a wajensa, kaga ana ta kusuma, ana ta rigima ko suka ce duk wanda ya fara shigowa masallaci to shine za mu yadda ya zamto ya raba mana wannan rigima da muke. Sai ga manzo Allah ya kullo, suka ce radina bil amin, radina bil amin.
Mun yarda da amintacce, mun yarda da amintacce, ka raba mana. To sai ya ce ku samo mayafi gaba ɗaya. Sai ya kama dutsen da hannunsa mai albarka ya ɗora. Sai ya ce kowanne shugaba na kowace ƙabila ya kama kowanne ɓangaren gefen wannan mayafin. Aka ɗaga gaba ɗaya, aka je aka kai shi wajensa, sai ya ɗauka da hannunsa sai ya ɗora. Daga nan aka rusa wannan rigima. Shike na rigima da ƙare. Da aka ce za a yi shekaru ana wannan rigima, amma lokaci ɗaya ya zo ya raba wannan rigima. Suka ce kuma sun yarda da wannan hukuncin nasa saboda mai amincinsa, amintacce ne, aminu ne. Suna kawo ajiya wajensa, musulmai da kafirai, ba kwarzani. Yanda suka kawo abin da suka kawo haka za a ɗauka a ba su, ko kwance shi ba. Yanda ka kawo, in a jaka ce a ɗauran nan, in kuɗi ne, yan kaza ne, yanda suke haka. Saɓanin mu a yanzu ko, idan ka kawo abin nan ajiya kuɗi, sai ya ci bar ranta kafin ya zo in amfani da su, ko in ya zo kafin na samu sannan sai in bashi. Amma shi mazala yanda ka kawo masa baya taɓawa. In yan dubu dubu ne misali a yanzu haka za ka zo ka same su, ba za ga an canja ma sun kuma yan 500 500 ba ko yan ɗari ɗari ko, saboda amana. To mai siffanta da amana, siffan manzo Allah ce sallallahu alaihi wasallam. To sai yake cewa a lima shahadu ko min amanati, saboda abin da suka haɗu da shi na amanarsa, wasu hadisihi, da gaskiyar zancensa, wa taharatihi, da kuma tsarkinsa.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma, ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.
Zo nan gaba safar ila Sham ma ammi, mun fara magana Abi Talib ko fi tijaratin lahu sallallahu alaihi wa sallam. Za mu takaita a nan. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada baki ɗaya. Wanda muka yi kuskure, Allah ka yafe mana. Marasa lafiyar mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗinsu. Mamatanmu da dukkanin musulmai da suka mutu daga cikin al'ummar musulmai, Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu shiga da kyau da imani, ka sa ƙarshen makomanmu ya zamto aljanna baki ɗaya. Sai tsadar rayuwa da kuncin rayuwa da musiba da talauci, Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka tausaya mana, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka fitar da mu, Allah ka taimake mu, sannan ka kare mu daga dukkan shari duniya da lahira, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe baki ɗaya, ka sa ƙarshen makomanmu ya zamto aljanna baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.